Mm.
Na ce yanzu kai kana ƙin yin bacci don babanka ba shi da lafiya? Sai su yi dariya saboda baccinsa zai ba zai damu ba.
Ba zai damu ba.
Amma uba ko da ɗan babba ne za a ga cewa ba iya bacci sosai.
Mm.
Ba don komai ba saboda shi nau'insa ne. Shi kuma wannan shi ma yana tunanin sai ya samu nau'in sannan zai fara rashin bacci.
Sannan zai fara wannan tunanin.
Ai da ya samu za a ga cewa idan yaro ba shi, ai ba shi ba kuma bacci.
Ba bacci.
To wannan gabata wanda shi ma a wancan mun yi bayaninsa. To abu na ƙarshe na watakila muhimmi wanda shi ma yana da alaƙa da wannan soyayya, wanda shi ma mun yi bayani a kansa kafin mu bayyana sabubba, wanda shi ma a wancan mun yi bayanin sa.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Abu na gaba shine duk abin da zaka ga cewa ɗaya jinsi yana so a wajen jinsi.
Mm.
Misali abin da namiji yake gani ya sha'awa a wajen mace, yana sha'awa ne domin ci gaban nau'insa.
Mm. Mm.
Duk a halitta misali da ga cewa wai namiji ya yi sha'awar mace, abin da yake kallo ya sha'awa a mace, to yana da alaka da wannan.
Mm.
Idan misali kirjinta zai kalla, yana da alaka da yaro, saboda yaro ai wadda ya zamanto batan babu wannan kwata-kwata, kaga ba ta iya shayar da yaro ba.
Haka.
In ya kalli bayanta yana nufin cewa wannan wanda akwai idan mace ta kai poverty, wannan kashin zai buɗe, wannan za ta iya ɗaukan yaro kenan.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa yake sha'awarsa, ba wai wani abu ba ne.
Mm.
Mutum yana tunanin wai a'a wai wani abu ne daban, wani abin sha'awa kaza.
Mm. Eh.
Me yasa yake son mai kira kaza? Saboda wannan kirar tana da alaka da cewa zai ɗau nau'in.
Mm.
Amma babu yanda za a ga cewa mutum yana sha'awar wani abu har kyau, yana tunanin nau'insa ne, ba wai dan ita kyanta yake kallo ba, a'a, nau'insa yake kallo.
Mm. To yake kallo, to har ita ma ɗin kenan?
Har ita ma.
Mhm.
Ai za a ga cewa idan aka ce namiji murɗaɗɗe mai kaza mai kaza, ita ma wannan ɗan nata ne, saboda tana ita mace abin da take buƙata wajen namiji ai security ne.
Eh. Mm. Security.
To tunda tana buƙatar security, shi yasa tana son jarumi, tana son kaza da kaza.
Ko shi yasa Laraba a da abin nan suke son har ma ya zamo misali abin da wanda ya shahara da jarumta za a aura masa da yawa.
Eh, da jarunta, saboda a samar da wannan nau'in, a samar da wannan nau'in.
Mm.
Kuma har yanzu ai shine a masu yin bodybuilding me amfanin su?
Mm. Mm.
Ai abin da yasa suke body saboda yana burge mace, saboda wannan kaga alamar ƙarfi yana ga mai kiba, saboda haka zai kare mata wannan ɗan nata zai samar.
Mm. Haka ne.
Me yasa kuma ake son mai kuɗi?
Mm.
Shine abin da na yi bayani a baya.
Mm.
Saboda mai kuɗi shine zai bata security ɗinta, wato ta iya renon ɗanta ba tare da ya tagayyara ba.
Cikin yauwa.
Ba ta shi yasa talaka shi ma kuma sai dage ya zo ya nema saboda ya samar wa kansa wannan security ɗin.
Yauwa. Kowa da iya daidai ƙarfinsa, daidai ruwa daidai ka tsaki. Mm.
Kuma ƙarfi na jiki da alamar lafiyar mutum namiji shi ne ke nuna cewa ai zai iya kusantar mace har ya zamanto za ta iya samar da waɗannan abubuwa.
Mm. Mm.
Saboda haka abin wani lokaci muna ganin kamar wani abu ne daban, amma Allah cikin ikonsa sai ya mana wannan saboda ba za mu iya ba.
Mm.
Dan ya nuna mana cewa shi ne ƙaharu.
Mm. Wato mabuwayi ya rinjayi ko ya rinjayi kowa.
Shi yake ya tilasta mu dole mu yi, ko mun ƙi mun so sai mun yi wannan abu.
Mm.
Sai ga kana sha'awa, mutum yana tunanin a wai wata kaza ya samu kaza ya samu kaza, kuma bai san cewa wannan nau'in nasa yake kallo ba.
Mm.
A cikin bayan kwakwalwarsa abin da yake nan.
Mm. Har waɗanda misali za ka ga sun yi jinkiri mai tsayi tukuna ba su yi aure ba suna ta faɗan waɗansu siffofi waɗanda yake wataran ma babu su.
Eh, eh, support babu su. Nau'i yake tunani.
Mhm.
Yana tunanin nau'insa ya zo ya zamanto irin waɗannan abubuwa. To waɗannan abubuwa misali mun faɗe su yawancinsu a waɗancan karan, kuma ni bayanin rukunai guda biyu wanda ina jin shi ma yana daga cikin abubuwan duk da dai ina jin tsoron shirin namu kamar na ga kar ya zamanto kuma mu ƙara cinye shi ma kamar wancan ɗin.
Mm. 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 Mm.
Abin da nake nufi, mun ce a rukunan soyayya abubuwa ne guda biyu: maili da irada.
Mm. Eh. Mhm.
Maili ka karkata ga abu.
Mhm.
Idan baka karkata ga abu ba ka so shi ba.
To.
Abu na biyu shine nufi. Kai nufin abu.
Eh.
Idan ba a iya karkatar da zuciyarka ba, shi yasa ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayanin cewa ya ce sinfani min ummati lam arahuma nisa'un kasiyatun ariyatun, daga ciki din banda waɗancan yan sanda waɗanda suke ɗaukan bulala da waye, sai ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat.
Mm. Ma'ilatun mumilat. To. To.
Wato mataye ne sun sa tufafi amma tsirara suke saboda yanayin tufafin nasu.
Mm.
Ma'ilatun suna wato karairaya
Eh. A lokacin da suke tafiya kenan ko wani abu.
a lokacin da ko suke tafiya ko lokacin da suke magana ko lokacin da suke abin nan.
Eh. Mm.
Mumilatun za su janyo ka, saboda in ba mail ba ka so ta ba.
To. Mm.
Shi yasa har waɗanda suke fanɗarewa su ƙi bin Allah su ɗau wato mata da za su yi, za ga cewa ai sai sun yi ƙoƙarin mailinka, janyo ka.
Wata hanya daban. Mm. Mm.
Mutum misali a yanda za a janyo hankalin Idan mace tana son mutum, za ga za ta yi iya ƙoƙarin ya za ta yi ta janyo shi.
Eh. Mm.
Ko da yarinya ce karama misali ka ɗauka, ko da abin nan ta ga cewa kawai tana sha'awar wani, za ga ta zo wajensa murmushi.
Mm.
Saboda murmushi ka san wato kamar attraction ne mutum.
Mm. Yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo mutum. Eh.
Kawai kana ganin mutum ya zo yi maka murmushi, sai ya ga cewa kai ma sai kai murmushi.
Mm. Mm.
To tana yi ne domin mail. In baka yi mail ba, shi ma namiji idan kaga ya je yana ƙoƙari ya ɗaukan mata kaya, ya yi waye, tare miki mota za a yi ne, irin shi ma ya zama to maili yake dan ya ji cewa a cikin zuciyarta ta ji wannan abu.
Mm. Eh. Abubuwa dai eh. Mm.
To sannan ba a yi mailin sai ya haɗu da kuma al'irada, nufi.
To. Mhm.
Amma haka kawai ba za ka karkata ba tare da ka nufi wannan abun ba. Idan kawai ka yi, to wannan ɗabi'a ce kawai kasri, bayan da za a yi a samar da soyayya.
Mm. Ba zai yiwu a ce misali mutum ya yi mailin ba sannan ya zo ya iradar.
A'a, ba zai yi ba.
Mm.
Saboda waɗannan sai sun haɗu guda biyu in dai na soyayya ne.
Mhm. Lokaci guda.
Eh, amma mutum zai iya yin maili amma ba soyayya zai je ba.
Eh. Mhm. Na gane.
Wani zai ji yana maili, akwai wanda za ga yayi maili amma hakikar lamari ba soyayya bace ta gaskiya. Soyayya ta gaskiya sai an samu irada. Saboda ai wani zai ji kai wallahi, kamar misali ɗau waɗanda suke kallon fina-finai na Indiya ko na Turai, zai ga wata kai wannan tayi, zai maili zuwa gare ta.
Eh. Eh. Mm.
Ko kuma wani yana ban labari yana cewa wani kanin su, ya haƙuri ina jin ba mamaki yana ji na yanzu, yana wato yana son wata, kuma abin nan ɗin an dage an yi araba suka kira wa ya ƙi.
Eh. Eh. Mm.
To ya ce wallahi zai maganin sa.
Eh.
Da ya zo sai ya ce wallahi sai an ɗaura musu aure. Kawai sai fashe da kuka. Shi yaron bayan da kullum ana ta rige, ya ce wallahi shi ba zai aure ta ba.
Shi wancan da au.
Akai da shi ya ce to wallahi sai abin nan.
Mm.
Ita kuma a gaban ta ya ce to kin ji.
Mm.
Mailin da yake ƙoƙarin ya janyo ki ba maili ba ne na aure, ba irada.
Babu irada. Mhm. Eh, ba irada.
Saboda haka ki rabu da shi.
Mm.
To akwai irin wannan da yawa, in kana son ka kama saurayi cewa da gaske ne mailin nasa tare da irada na soyayya ne, to sai a ce masa yanzu yi irada, sai a ce mara turo manyanka, sai ka daina ganin sa.
Sai a fisgo shi. Mhm. Shi kenan. In ba da gaske yake ba.
Eh, sai ka daina ganin sa saboda dama ba su.
Mm.
Amma soyayyar gaske ai take janyo wa mutum ya zamanto misali jarumi, ya kashe kuɗinsa, ya yi waye ɗansa, ya je ya shiga waɗannan abubuwan, har ma ga cewa wato ya canza gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
To waɗannan abubuwan muhimmai ne waɗanda mun faɗe su ne waɗannan saboda suna da alaƙa da soyayyar mu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda shi zai ba girman soyayya, wanda kuma wannan shine zai janyo, mun faɗi a wancan shirin, mun faɗi sababban soyayya guda biyar wanda Imam Al-Ghazali Allah ya mar rahama ya faɗa cikin Ihya'u Ulumuddin.
Mm. Soyayya sosai. Eh, kuma mm. Guda biyar. Ulumuddin ba, kuma kamar yadda shi Imam Al-Ghazali din a wancan lokacin da muka yi bayani, wato ya haɗa wannan ne da san Allah maɗaukin sarki.
Na'am. Na'am. Eh, kuma shine babban so.
Yauwa, kuma sannan shirin namu ma ai ya ginu ne koyaushe kamar akan wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, Anas bin Malik yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fin nar.
Hadisin sallallahu alaihi hadisin Anas ibn Malik. Na'am. Man kunna fihi. Na'am. Na'am.
Waɗannan dama abubuwan guda uku, cewa mutum akwai waɗansu abubuwa guda uku wanda yake duk wanda ya zamo ya siffaitu da su to ya samu daɗin imani.
Na'am. Na'am.
Na farko shine ya zamo Allah da manzansa su ne suka fi soyuwa a wajensa fiye da wasu ba su ba.
Na'am.
Sannan kuma ya zamo ya so wani mutum ba dan komai ba sai dan Allah maɗaukin sarki shi kaɗai, sai zan zatinsa.
Na'am.
Sannan kuma ya ƙi cewa ya samu kansa a cikin kafirci bayan Allah maɗaukin sarki ya tsame shi daga wannan kafircin, kamar yadda yake ƙin a ce gashi nan an hura wuta balbal an jefa shi ciki.
Jefa shi wuta.
To wannan hadisin ya gini dama akan wannan shirin gaba ɗaya saboda ya ƙunshi so da kuma ƙi, kamar yadda malam yanzu yanzu nan ya yi bayani.
Na'am.
Wato abubuwan da mutum yake gaba ɗaya jujjuyawarsa gaba ɗaya in ma so ne ko kuma ƙi. To shine kuma shi wannan maganar Imam Al-Ghazali din ta cewa akwai sabubba ta na soyayya wanda ya faɗi abubuwa guda biyar, wanda wancan shirin shi ma mun ambaci waɗannan abubuwan. Na farko, sababi na farko shine mutum ya zamo yana son kansa, ba wai yawa hubbu zat da malam yayi bayani, ba wai son kai na abin nan ba, na wani abu da mutum zai yi kamar fasha ko waye da sauransu.
Hubbun nan hubbun zat ɗin kenan. Na'am.
Wato mutum yana son kansa, karan kansa, sannan kuma yana son ya zamo ya wanzu, yana so ya zamo yana da kamala, sannan kuma Koyaushe ma'ana yana son ya zamo yana ya abin nan, wato yana son ya zamo babu wani abu wanda ya kawo masa tangarɗa a rayuwa. Sannan kuma yana ƙin duk wani abu da zai kawo masa ya zamo ya halaka ko kuma babu shi ko kuma ya samu wata tawaya. To wannan gaba, wannan ɗaya daga cikin sabubba kenan na soyayya wanda Imamul Ghazali ya
Ya ambata ba. To kaga wannan kuma yana da muhimmanci tunda akan sai kenan. Na biyu, wato na biyun da ya ambata yana da alaka ne da wancan. Shine ƙaunar wanda ya kyautata masa. Ma'ana abin da ake nufi, misali kyautata, ana nufin ya kyautata wa mutum.